من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda suka kasance a cikin wannan ɗaki domin taya 'yarmu murnar samun auratayya, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ban gane ba, an bani wannan wayan sai na ji kamar ana cewa 15 minutes. Ko kunne na ne, ban ji ba sosai. Wacce ta bani wannan wayar sai na ji kamar tana cewa malama 15 minutes, ko kunne na ne? 15 minutes na ji ta ce. Please, I want to clear this thought of mine. Am I right? 15 minutes kika ce mun? Me za mu faɗa a 15 minutes kenan?
Haka da aka ce musu, yanzu an ce wai in kin gama kawai.
Haba, 15 minutes. Ai ba ku min adalci ba, ke ma kin san haka. Muna tare? Kamar yadda muka san, mun taru a nan ne ba don komi ba, don mu taya 'yarmu, mu ja mata kunne, da tsaffin amare da suke cikin wannan hall ɗin, da 'ya'yanmu da jikokinmu da muka kasance a cikin wannan hall ɗin. Duba da na san amarya an ja mata kunne, ta yi ɗamara kafin ta shiga gidan auratayyar. Amma cikin abin da za mu fito da shi daga matsalolin da yake bibiyar mu, wanda ya kamata mu gane, mu sani, wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya yau da gobe, wanda ya kamata da ni Juwairiya da nake zaune a nan, da ita sabuwar amarya da za a aurar, da dukkaninmu mata da muke cikin hall ɗin nan, watakila mun manta, watakila muna sane da shi, ba mu san gravity wannan masifa ta kai haka ba. Watakila kuma zai sake tunatar da mu domin bibiyan abin da zai amfana da mu baki ɗaya. Wannan shi abin da za ki sa ido a kai na farko kafin ki yi auratayya a matsayinki na 'ya mace. Abin da za ki sa ido a kai a matsayinki na 'ya mace kafin ki aure. Iyaye abin da suke yi shine sun miki tarbiyya, sun ciyar da ke halal, sun shayar da ke halal, sun kuma miki sutura na halal. Iyaye burinsu shine ki aure namijin da zai zame musu alkhairi, ya zame miki alkhairi, ya zame wa 'ya'yanki da zaki haifa alkhairi, ya tsara mutuncinki, ya tsara kimarki, ya tsara martabarki. Sauran aikin ke da ake nema, wanda amarya za ta ji yanzu, idan ta bi wannan matakan za ta gane, in ba ta bi wannan matakan ba za ta gane. Cikin auratayyar mu yau, complaints, kai ƙara, kai komo ya yawa. Da kanmu mun sa wa 'ya'yanmu tsanan auratayya, mun sa wa kawunan mu tsanan auratayya. Muna ganin kwata-kwata babu, there is nothing good about marriage. Nothing is good about marriage. Mun ɗauki wata baƙar tsana mun ɗora wa maza. Duba da cewa mun manta ta yaya muka yi muka faɗa wannan masifar da bala'i, ya kamata duka mu tattara hankalinmu mu sani. A cikin wannan masifa da muka tara, muna gani kamar iyayenmu, iyawanmu ne, dabaranmu ne, bokonmu ne ya kawo mu wannan matsayi. Not knowing cewa muna tona rami ne da kawunanmu, muna binne kawunanmu a cikin rami, ba mu san inda muka dosa ba. Matakalan zaman ki lafiya a gidan auratayya ita ce topic ɗin yau. Matakalan zaman ki lafiya a gidan auratayya. Da farko, muna sane cewa Idan mace za ta yi aure, Allah ya baki mijin aure ko ya baki saurayi, da farko tukunna, in Allah ya baki wanda zaki aura, ya baki wanda zaki aura, ko kuma a cikin mazajen da suke zuwa neman ki, wanda mun san a Musulunci ana baki dama idan mutum ya zo neman izinin neman ki, a lokacin ba shi ne wanda aka zaɓa miki ba. A'a. In aka ce an ba da izini a neme ki, izini yake nema, izinin neman ki, mutane biye da mutum ɗaya, biyu, uku, hudu za su iya zuwa neman ki kuma ba su izini. Iyaye za su ba wa yarinya wani time, misali wata ɗaya, biyu ko uku, a cikin duk wanda suke zuwa hira ta zaɓa wanda take so a cikinsu. A cikin wannan hiran shine ilimin ki zai bunƙasa, ki duba wani irin miji ne da za ki iya masa biyayya, ki zauna da shi lafiya a gidan auratayyan nan. Wanda da yawa an manta, abinda muka ɗauka shine whenever we ask our children the kind of man they want to live with as a husband, the first thing she's going to tell you, "I love a man that is tall, handsome, presentable, a rich man." Haka dai ai ta jera wasu abubuwa, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amarin. Abu na farko, wane irin ka'idodi yake shar'anta miki lokacin da ya zo? Za ki gane wanda za ki zauna da shi. Duk ɗa namijin da ya zo gabanki yana son ku yi maganan aure da ke da shi, wane irin ka'idodi yake shar'anta miki? Wani irin ka'idodi zai shar'anta miki? Ki lura da ka'idar da duk ɗa namiji zai shar'anta miki a lokacin da ya zo neman ki. It is very important. Kar ki je ki zama wawiya lokacin da ake courtship, ki zauna kina gani kaman ko you are comfortable with him. Ya zo ne kina gidan mahaifinki, zai fara gaya miki cewa ina ta kiran ki, ina ta kiran ki, baki dauki waya ba, da wa kike waya? Kina da mahaifi, kina da uwa, kina da wa, kina da kanne, sannan watakila kina makaranta, zaki assignment. Irin wannan mijin ba shi da uzuri kwata-kwata a rayuwarsa, bai san uzuri ba. Wannan namijin guda ɗaya kenan. Ki duba ka'idarsa da yake baki, wani irin ka'ida ne? Ka'ida ta Allah ne da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ka'ida ne ta son zuciyarsa, ko ka'ida ce ta wani bijirewa daban da zai zama miki masifa? Dole ki duba ka'idodinsa. It is very important because ka'idodinsa ne zai taimake ki a gidan aure ki zauna lafiya. Namiji ne wanda zai zo ya ce miki, "Ni bana son hijabi, bana son mace mai hijabi," ko namiji ne da zai zo ya ce miki, "Ni kan bana son in nayi aure, bana son wani a rika zuwa min gida barkate, ina so da ke ne kawai mu zauna, ba za ki zo ba, yan uwanki su ta zuwa yau su zo gobe," ke kuma kina ta dariya a wannan lokacin, kina ganin kamar cewa eh, you are free, you are comfortable with him, cewa eh, wannan a'a ya miki daɗi, haka za ki zauna a wannan rayuwa da za ki zauna a cikin wannan. Ki sani cewa ki zara ido, gaya masa tun farko ke yar dangi ne, gaya masa cewa ku kuna da zumunta sosai, gaya masa cewa ba sadaka za a ba da ke ba, gaya masa cewa shimfiɗan alkhairi kuke yi saboda a samu aljanna, domin za a haɗa ne dangi guda biyu, dangin uba, dangin uwa nata, da kai ma dangin mahaifinka da dangin mahaifiyarka, haka za a haɗa dangi. Babu yadda za a zo a zauna in dai abu na dangi ne, a zo a ce a'a, shi kwata-kwata ka'idansa baya son mutane. Wannan ka'ida ta farko kenan. Ka'ida ta biyu, ya san kimar ɗan adam? Dole ki duba wanda yake kike so ki aura, ya san kimar ɗan adam ko bai san kimar ɗan adam ba? Ya san kimar ɗan adam ko bai san kimar ɗan adam ba? Idan ya san kimar ɗan adam, yaya zaki ki gane ya san kimar ɗan adam? Yaya za ki gane ya san kimar ɗan adam? Wannan yana da shi abin da dole ki mai da hankali ki gane abin da kike ciki. Zai tsaya yau in ana tafiya mota, yana tuka mota, wani kawai ya ɗan yi mistake ya zaga, ya zo gida yana kafafa, ba shi da uzuri, ba zai iya gaya miki komai ba, sai dai kawai ta gaya kawai abin da zai faɗa shine yana jin shi wani ne, yana kafafa, yana waye, yana jajjan aji. Iyayenki, akwai wanda zai zo gida, mamanki da babanki ma ba zai gaishe su ba. Bai san darajar dan adam ba, bai san kimar dan adam ba. Inda za a je a yi bincike a kansa, za ki samu an ce he's quiet, he doesn't mingle with people, yana da matsala kaza, yana da matsala kaza. Na uku, yaya yake mu'amalantar ki idan ya kun samu saɓani? Idan kun samu saɓani da ke, yana ɗaukan waya ne ya zazzage ki, ya zazzage iyayenki? Abin da yake yi kenan? Idan kun samu saɓani da shi, yaya yake tarban saɓani? Idan kin san kin yi laifi kin roƙe shi, yana miki nasiha ne, ya gaya miki ba haka ake zaman rayuwa ba? Ko kuma idan kin ce kina sallah ne, ya gaya ke za ki nuna min sallah?
Dole wannan sai an kula da shi. Sannan abu na hudu, ya taɓa gaya miki irin 'ya'yan da yake so ya haifa, wata zamantakewar aure da yake so ku yi tare? Abin da ya sa na ɗauko wannan, cikin masifan da muke yi yanzu, 'ya'ya idan aka je aka aurar da su, first thing da zai gaya miki a relationship shine, ya kamata idan mun yi aure mu zauna mu huta, mu samu riban aure, mu yi soyayya da ke kafin mu haihu. Ke kuma kina zaune a wurin, kin yadda, kin bashi kin amince da shi cewa auren da za a yi da ke da shi, eh, ba za a haihu ba, kin yadda. Za a ce 2 years kina soyayya, kin yadda. Daga nan zai gaya miki, for that reason a je ki sa Implanon ko ki fara shan pills. Ana zaune, riban auratayya abin aihuwa, aihuwa auratayya gaibu ne, aihuwa auratayya gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ku auren mata wayanda suka iya soyayya kuma masu aihuwa. Aure ana yin sa ne domin riban aihuwa. Duk yadda kika kai da yarantanki da gayunki, idan kika yi aure tsufa zaki, kina bukatan ƴaƴan nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu, yace fazawwijuhu, illa yace takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da kuke bincika, ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan ba ku ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan shi ya gaya mana. Now ya zo, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da abin da ku haifa a ranar gobe kiyama. Wani irin ƴaƴa zai alfahari da su? Masu shaye-shaye, masu sace-sace, ƴan sara suka, ƴan luwaɗi, ƴan maɗigo? Da wani iri zai yi alfahari? Wani irin ƴaƴa? Dole sai kin bincika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin mazajen da zamu aura, ba don komai ba. Idan har contract ɗin da yake aure tsakaninki da ɗa namiji, yau baki aihu ba, baki samu komai kin aihu ba, za a iya raba auren. Misali, za ki iya neman saki, za ki iya zuwa ku yi hul'i ku rabu, babu ɗa tsakaninku, za ki aure maza ne 20, 30. Idan ana aure, babu abin da ya dame ki, babu abin da ya dame ki. Amma wayannan 'ya'yan da za a yi contract a sa su a ciki, wayannan 'ya'ya namu da suka zama 'yan sara suka, suka zama 'yan kidnapping, bandit, suka zama Boko Haram yau, 'ya'yanmu da suka zama masu shaye-shayen nan, 'ya'yanmu da suka zama masu sace-sace, 'ya'yanmu da into the society, most of them iyaye ne suka haife su. Ba iskanci bane ya haife su, iyaye ne suka haife su. Idan iyaye ne suka haife su, ke kuma wani tanadi kika yi ma wannan 'ya'yan da kika je ya ce karki aihu, kin yadda, kuna soyayya, he's the alpha and the omega, you have accepted him. Parents suna zuwa su yi bincike ne akan yara, a yi bincike ne akan maza in za a aura: wane ne shi, wane ne iyayensa, a ina yake aiki, yaushe yake zuwa sallah, wani masallaci yake zuwa sallah, yaya abin da yake yi, a wurin da yake yi, halal yake ci ko haramun yake ci? Dole a duba wannan. Cikin 'ya'yan nan da za a haifa, idan muka duba yau, mun san IVF halal ne, IVF halal ne, amma surrogate, yaya surrogate yake? These are the things we're supposed to push our heads together, mu haɗa kawunan mu, mu sani. In mun zo laccan aure, ko da yaushe abinda muke concentrating akai, ko in za mu yi wa yaran mu hudu ba, abinda muke concentrate akai, ki yi gaye, ki ci kaza, ki yi kaza. Muna manta da makoman ƴaƴan nan da za a haifa. Ko da yaushe sai mu manta da makoman 'ya'yanmu. Yaya muke tanadin wannan 'ya'yan? Wani irin hidima muka yi? Waye uban 'ya'yan? Wace ce uwar wa'annan 'ya'yan? IVF ɗin nan mun sani, idan kina da problem ne medically a mahaifanki, ko namiji yana da low sperm count, maniyin shi baya boosting, an ga yana wani level wanda za a iya yi kuma naturally ba zai iya ba, sai a taimaka masa da drugs, a ajiye su a asibiti. Maniyin namijin ne, ƙwayayen macen ne, 'ya'yansu ne, kuma an ɗaura aure. Ya kamata mu sani cewa a ƙa'ida ta Musulunci akwai abin da yake haramun, wanda karki ɗauka technology ya yi ke kuma you are free. Akwai sirri. Wallahi effect ɗin da yake kan yaran nan zaki kuka da shi. Ba gaye ba ne, ba wayewa ba ne, ba sanin iyawa ba ne. Ki je ki zubar da mutuncin darajar ki da kimar ki da martabar ki, ki zubar da darajar Musulunci, ki baki bi Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. In an yi magana mu ce mun waye, duniya ce, muna da ilimin boko, addini bai dame mu ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Jos ne, ko 'yan Kaduna ne, ko 'yan Nasarawa State ne, muna wayewa, ai mu ba 'yan tsanani ba ne. Sai an zo abin da muka haifa yana bibiyan mu. Yanzu duk mun zo mun zama abubuwa sun cirke mana saboda mun sake layin Allah.
Cikin wannan surrogate da ake yi yanzu, ana zuwa a je a siya sperm, maniyin ɗa namiji da muka sani da ƙwayayen mace. Turawa suna cirewa su ajiye su siyar. A je in an je an juma sai a je a siya a dasa miki ki je, is equivalent to zina. Ɗan ɗan shege ne, haramun ne, haramun ne. Matukan maniyin da aka ɗauka aka sa miki a mahaifa ba maniyin mijinki bane wanda aka ɗauka auren halal, kuka je kuka haɗa baki kuka siyo kuka sa a mahaifanku, to wallahi billahi haramun ne. Ya kamata mu san wannan. An zo kin ce ba kya so, kina son shi. Abin da ya sa na kawo maganan haihuwa, majority, ga malama nan a zaune tana kallo na, cikin matsalolin da muke samu yau a society nan shine ya ce in zubar da ciki, in ban zubar ba zai sake ni, ya ce kaza, zai ce wata zaki same ta ta zubar da ciki ya fi 10, ta zubar da ciki ya fi 10. Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, da Hassan da Usaini kunuka ta yi. Hassan da Usaini ba 'yan biyu bane tare, kunuka ta yi. Kuma aihuwa, tun kafin ki aihu ake zaɓa musu iyaye na gari. Ba ɗan iska sha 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 ɗan tasha zaki je ki ɗauko shi ki ce shine uban yayanki ba. Ya zo ya mai da ke wani iri, ya ce yana soyayya. Duk yadda kika yi, nonon ki dole ya zube, bayan ki dole nan karwa dole ya fito. Wallahi duk yadda kika yi kan nan, in ki ga dama ki sa dye na shekara 10 zai lalace. Ki rubuta ki aje, wa'annan 'ya'yan su ne majibantan al'amarin ki da ikon Allah. Ki rubuta ki aje, su ne majibantan al'amarin ki da ikon Allah. Ya ce ku yi planning, he's not ready for it. Kin je kin aure mai mata, yaran ku, yaran shi biyar, yaran shi shida, yaran shi bakwai, ke kuma ya ɗauko ki yarinya budurwa, ba bazawara da ta taɓa aihuwa ba, ya zo ya zauna da ke, ya ce ba zai aihu ba, kuma ki yadda. Yadda kika san he's the end of the world, idan ya zo ya ce sai ya kai ki asibiti, ya baki ko ya baki magani a ɗaki, ki sha magani, ciki ya zube. That means dama kin san ba niyan aihuwa kika yi ba, kika samo sha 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 don ya aure ki a zubar da ciki. In an yi magana sai a ce malamai sun ce halal ne a zubar da cikin da bai kosa ba. Wa ya gaya miki? Wa ya gaya miki? Dalili mai ƙarfi ne yake sa a zubar da ciki haka kawai siddan, ko ɗa bai ba a hura masa rai ba. Wallahi billahi, in ba wani larura ba, kin yi wa Allah laifi. So kar ki fara courtship, namiji ya fara ce miki wai a zubar da ciki tun lokaci bai yi ba, ya ki fara cewa kina bibiyansa cewa yara biyu kawai za mu haifa. Mun ga masu haifan yara biyu sun kare da depression a hospital. Muna ganin su saboda bamu yadda da Allah ba, bamu yadda da abin da Allah, mun zauna mun underestimating Allah subhanahu wataala. Arzikin Allah muke ci da safe da rana da daddare, shi muke ci. Bamu yadda da Allah ba, shi yasa duk masifa muke fadawa a kai yau. Muna gani kamar muna da dabara. Wallahi billahi bamu da dabara sai abu da Allah ya yi mu. Dabaran da kike gani muna da shi shine ki zaɓi mijin aure na gari mai sana'a, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, "Ya ma'shar shabab, laman istata'a minkum alba'ata," ya ce, "Falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku, ya ce aure. That is number one. Two, ya kamata mu sani cewa idan an zo, duk yanda kika yi tarbiyyar musuluncin nan, ya kamata ki doru a kai. Ta yaya za ki ɗoru a kai? An ɗaura aure yanzu, gashi biki muke yi, liyafa ake ci, ana cin abinci, ana murna, ana yi wa amarya nasiha tana ji. Iyayenmu da kakanni duka mun taru a nan ba dan komi ba, dan mu martaba auren nan, mu karrama auren nan. Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka, mala'iku da rayoyin da suke sammai da ƙasa sa albarka a auren. An zo ran da aka ce za a je a kai auren, angon da ya aure wannan yarinya, saboda wannan ɗamara na 'ya'yan nan da muke faɗa, lokacin da ango ya zo, me ake addu'a? Dukkan mu ba ma tunani mu zauna da 'ya'yanmu maza mu tambaye su yaya ake yi in an shiga ɗakin mata. Ba mu sani ba. Abin da za mu yi shine mu duba maƙotanmu nan, maƙotanmu kullum in za su aurar da yara maza da mata, haɗa su suke yi a musu counseling ɗin aure. Har yanzu mu bamu ga result ɗin counseling ɗin ba. Har yanzu aure yana ta fafutuka, mu taru, mu taru, mu taru, amma har yau babu result ɗin aure. At the age of 30 something ya mutu. ‘Ya'yanmu suna aure without getting ready ma larura na ciwo na haihuwa. Ya ɗauka 24/7 za a je ne a ta jin daɗi a gidan auren. Ba a mishi nasiha cewa mace fa tana da ƙwayan halittar da zai iya canzawa, za ta iya yin ciki, akwai amai, akwai yawu, akwai laulayi, wata ba ta son wanka, wata kai warin kama ba ta son ji. A nusar da shi, a gaya masa wannan ilimin ya sani. Wata daga ciki, aure bai yi wata ɗaya ba an sake ta saboda ta yi ciki, ko ta zubar da ciki ko ba zai iya ɗaukar larura ba. Kuma mun yadda iyaye kuma muna cewa ki je ki haƙuri ki zauna. Wani irin aure ne haka? Wani irin society muke taimakawa a bringing up?
Ki je ki zauna, a ki haƙuri, tunda ya ce baya so, ya za a yi? Wannan shine matsala ta farko. Matsala ta biyu, ƴaƴanmu muna kai su aure, yaranmu da yawa wallahi billahi ba su san luwaɗi ba. Wallahi billahi ƴaƴanmu da yawa ba su san luwaɗi ba. Ke kuma kin ce kunya kike ji. Musulunci is the first religion da ya koya mana sex education. Is important mu gaya wa yaranmu me ake nufi da wannan homosexual din. Idan ya je, yara da yawa ga sunan cases yanzu, auren ya mutu, wata ta mutu a asibiti, wasu sun kwanta ciwo, ba za a gane ba sai ya bari sai kina haila tukunna. Idan kina haila sai ya ce miki a'a, ta gaba ne kina haila halal ne, ta baya kuma, ta gaba haramun ne, ta baya ne halal. Ko kuma ya ce miki idan bai yi a wannan yanayin ba zai kama hanya zai je ya zama mazinaci. Ke kuma kina tsoronsa ba tsoron Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la ta'atul makhluqina fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga ababen halitta wajen saba wa mahalicci. Ke kuma kina ta bibiyan sa haka, ya ce karki sa hijabi, baki san hakkin hijabi ba, saboda baki san wanne ne hakkin Allah ba, wanne ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam, baki sani ba. Kina zaune ke a matsayinki na mace kuma ba a gaya miki ba, ba a karantar da ke ba, an shiga masifa. An ɗaura aure, abinda muka sani shine za a yi kamu, za a yi dinner, events da kam we are into it. A ganki kin ɗaya kin ɗinka kaya da zaki fito ki yi abin da kika ga dama. Cikin wannan mazaje nawa ne ake zuwa uwa ko uba ko yayu su zaunar da su, su tambaye su, yanzu mun yadda ka gaya mana gaban mun nan da ka zauna, zauna ka gaya mana wani addu'a ne ake in an yi sallah raka'a biyu tsakanin ango da amarya a yi, wanne ne addu'a? Saboda tanadin wa'annan 'ya'yan su zama nagartattu, tanadin 'ya'yan nan za a tare su daga masifa da bala'i na wannan duniya da muke ciki. Bai sani ba. Ya je ya yi alwala, in ya yi alwala ana riƙe goshin amarya in tana haila, shi zai sallah raka'a biyu, ita ba za ta yi sallah ba, tana zaune tana jiransa. Idan ya idar da sallah zai riƙe goshin ta yi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Sheikh Albani can ya gaya mana wani addu'a da ake tofawa a ɗakin amarya, dukkan mu ba mu sani ba, sai dai mu je muna ta yiririri. Addu'a ake yi masu jere wanda suka je aka kama ɗakin amarya aka sa kayan jeren ma shaidanu suna bin kayan jeren. Kayan jeren da ake kaiwa amarya ma shaidanu suna bi, amma ba mu tsaya mun fahimci cewa yaya za mu yi mu kora wayannan shaidanu saboda ɗaukan ciki, saboda aihuwa, saboda zaman lafiyan ango da amarya. Ki duba da kyau, za ki soyayya da ke da ɗa namiji, soyayya na gani na faɗa. Kuna shiga gida daga event hall ɗinku inda aka je aka gama wannan baɗalan, nan ne za a ɗauko shegantaka a dawo da shi, sai ki ga gidan ya rikice. Suratul Baqara da ake sofawa so a wuri ma ba a yi ba, sai dai guda, sai dai a yiriri ana ta tara shedanu. Sheikh Albani ya fito da lokacin, Allah ya kara masa yadda, Allah ya ji kansa da rahama. Abin da ya ce shine ana samu a duniyan shedanu, idan kin taba jin ƙasar ɗinsa na duniyan shedanu, addu'an nan ana tofa ta a ruwa, a samu ruwa a tofa ta, a samu sabon tsuntsiya, sabon tsuntsiya ko na kwakwa, sabon tsuntsiya ko na laushi. Idan aka same ta sai a sa a tofa wannan addu'an: Bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu laysa bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudamu wa bi sultani llahi almani'u la tajibu wa bi asma'il husna kullaha a'idan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-insi wal jin wa min sharri kulli mu'lin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakminu bin nahar wa yakminu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyati anna rabbi la siratal mustaqim. A'udhu bima sta'az bihi Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwa, sai a nema Suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa, sai a sa tsuntsiya a ciki, a yi bismillah, ana watsawa a ɗakin gaba ɗaya, a watsa kofan bayan gida, toilet kawai shi ba a watsawa, a wawwatsa, a wawwatsa. Idan aka watsa wannan ɗakin amarya kenan. Idan an ɗaura aure, cewa ake ma ango da amarya barakallahu lahuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair.
Wannan shine addu'an da ake wa ango da amarya. Idan ya zo lokacin da za a yi mu'amala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana a karkada gado, a juya bayan bedsheet ko bayan riga ko bayan wani abu bai bai, a yi bismillah, karkada gado sau uku, a yi kul huwallahu, falaki, nasi. A yi, na faɗa na sake na faɗa, idan za a toba kul huwallahu, falaki, nasi, ba a shafawa akan kaya, a fatan jiki ake shafawa. Kafin ki sa night gown ɗinki, sai ki tuɓe. Bamba to bamba ake shafa addu'an nan. Sai ki kul huwallahu, falaki, nasi, za ki iya shafa daga kanki haka, ki sake kul huwallahu, falaki, nasi, ki shafa daga jikinki zuwa nan, ki sake kul huwallahu, falaki, nasi, ki shafa kafanki, ko kuma ki kul huwallahu, falaki, nasi, ki shafa da kanki ta baya, ki shafa duka da inda hannunki zai taba, ki sake yin na biyu, ki sake yin na uku, ki shafa. Ana son ma'aurata su riƙa kwanciya da alwala. Idan an zo su kwanta da alwala. Duk wannan fa abin da ake yi ana tanadi ne na yaron da za a haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allahumma jannibna shaytana wa jannib shaytana ma razaqtana. Idan ango zai sadu da amarya ko za a mu'amala, yayi wannan addu'an. Abu ne wanda amarya da ango za su zauna su yi discussing, su karasar da wannan abun, saboda irin yaran da muke haifa yanzu a society. Bayan nan, sahabbai sun taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan har aka yi mu'amala za su iya kwanciya da janaba? Ya ce za su iya kwanciya da janaba idan sun yi alwala. Abin nufi, idan wanka ba zai samu ba, za a yi alwala kafin a kwanta. Ba a son a kwanta da janaba, domin idan ana kwanciya da janaba, in aka kuskura ana kwanciya da janaba, to ku rubuta ku ajiye, duk wani mugu da yake so ya cutar da ke, ko ya cutar da mijinki da daddare, ko ya cutar da 'ya'yanki da daddare, zai iya samun kanku, saboda a wannan yanayin babu wani mala'ika da yake tsaron ku a wannan lokacin. Bayan nan sai ki duba mijinki. Abin da yasa aka ce ai bincike, a duba a gani dama abin da yake ciyar da ku halal ne ko haramun yake ciyar da ku. Haƙurin da ake yi a aure yanzu da ake ce haƙuri, haƙurin nan, ya kamata mu san fa inda aure ya dosa. Ya kamata mu san inda aure ya dosa. Nan bayan nan, idan aka zo lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mace ciki, in an yi aure, lokacin da Allah ya baki ciki, because lokacin da amarya kamata ta ci kenan, ta san menene, ta yi tanadin wannan 'ya'yan, domin zaman ta lafiya a gidan aurenta shine 'ya'yanta suna da tarbiyya. Sannan tana so ta riƙe legacyn gidan babanta da mamanta, shi ma kuma yana so ya riƙe wannan legacyn. Yau idan ba mu sani ba, misali yanzu an daɗe ana iskanci a TikTok, an daɗe ana iskanci a TikTok, a yi abin da aka ga dama a TikTok. Sai ga wasu dangi masu kima, masu daraja, masu son martaba sunan gidansu, da suka ga ɗansu, jikansu, ƙaninsu ya lalace a TikTok, me suka yi? Da muna ganin kamar ba za a iya controlling yan TikTok ba. Ni kullum na faɗa, duk wanda kika ga yana baɗala a TikTok, wallahi bai san sunan gidansu ba ne. Wallahi tallahi bai san mutuncin gidansu ba ne. Su da suka ga ba sa son mutuncin gidansu ya zuba, sun san ko waye shi, daga inda ya fito, waye babansu, waye mamansu, waye tarbiyyar da aka musu. Me suka yi? Ɗaukansa suka yi da mata 'yan uwansa da maza 'yan uwansa, zane shi suka yi da dorina, duka suka masa, duka na fitan hankali, suka kuma sa shi dole ya fito wannan social media da ake hauka, ya fito ya gaya wa mutane a social media cewa shi ya tuba da abin da yake yi, kuma yana bada haƙuri, kuma ba zai ƙara yin maganan batsa ba. Maganan da yake yi na batsa, in an ce ki mai da maganan batsa na, wallahi ba za ki iya mayarwa ba, wallahi ba za ki iya mayarwa ba. Amma sai ga shi yau danginsu sun sa ya mai. To abin da ake so kenan, iyaye su zama tsayayyu, ba su zama ballagaza ba. ‘Ya'yanmu dole mu nuna musu waye ake nufi da waliyi da wakili. ‘Ya'yanmu dole mu san waye waliyin su, waye wakilansu, dole mu sani. In an zo aure, ba kowa ake sa shi ya zama waliyi da wakili ba. ‘Ya'yanmu kuma dole mu musu nasiha, mu gaya musu me amfanin waliyi da wakili. Idan yau za mu ɗauki sirrikan auren cikinmu gaba ɗaya, mu baza shi a social network, mu je mu gaya wa bloggers, mu gaya wa bloggers, mu yi ta ƙarya, ko kuma bloggers su mana ƙarya. Kina da problem a duk duniya, ba ce miki aka yi wai wanda ba shi da aure ba zai iya baki shawara ba, amma kina da hankali. Idan wanda ba ta da aure ko tana da aure, akwai wanda zai baki shawara na gari, akwai wanda zai baki mummunan shawara. Kuma aure sirri ne. Allah subhanahu wataala yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku sutura ne wa mazan, mazan ma sutura ne muku. Yaushe za ki ɗauki abinci? Nan a Kaduna nan, nan a Kaduna nan aka gaya wata mata tana ta nuna komai a status, zoben diamond mijinta ya bata gift na birthday, ta nuna.
Kuɗi in ya bata ta nuna. Da barayi suka zo tracing ɗinta, kawai zama suka yi a gidanta. "Kawo mana zoben diamond ɗin da aka baki birthday gift." Ta je ta ɗauko rum rum ta kawo. "Je ki ɗauki wannan motar da ya siya miki kaza, kawo." Ta kawo. "Kuɗin da ya kawo ki ajiye mishi kaza." Ƙarshe ta gathering courage, sai ta tambaye shi, "Ni kan ina ne kuka samu wannan labarin?" Ne ya ce a social media. Eh, a social media. Mun mai da social media ya zama uwa uba, ba mu da sirri. Wallahi billahi, wayewa irin na wannan zamanin, Allah ya kiyaye shi. Wallahi wayewa irin na wannan zamanin, Allah kar ya nuna mana shi, Allah ya raba mu da wannan wayewa. Wallahi waye wanda babu Allah a ciki, ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, babu shi. A gurguje, abinda zan ɗora mata, lokacin da aka zo na faɗa a gaya wa mijinta wannan, zan ja hankalin mijin kuma inda wannan sako zai kai ya kai masa. Hankalinsa da zan ja shine, kulli yaumin za mu taru mata mu yi walima, za a gaya mana mu dafa abinci mai kyau wa maza, mu yi kwalliya, a koya miki tafiya, ke ne a koya miki gyaran jiki. Zai dawo daga ofis da yagaggen riga, hammata duk gashi da wari, baki jage-jage, sai ka ce wani mai langoro. Idan ya dawo shi, kin kai masa ruwan wanka, ba maza duka ba ne suke son wanka. Kin gyara gado, kin sa turaren wuta, kin gyara ɗaki, ya kama hanya, sai ya manta da ayan da yake cewa, Allah yake cewa wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Sai Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Su ma matan suna buƙatan wannan kwatankwacin abin da kuke so na kyautata wannan, su ma suna buƙatan sa. Kana so a maka kwalliya, mazan mu majority, idan namiji ya sa hula zai fita, ya ci kaftan, ya feshe turare zai fita ne. Baki da wannan ajin da zaki zauna, ya zauna miki a gaba, waya miki kwalliya ki zauna, kuma ba wanda zai masa magana. Yayunsa ba za su masa magana ba, iyaye ba za su yi magana ba, kowa ba zai magana ba. Kullum na faɗa, idan an ce dangin miji ne muke magana, duka hall ɗin nan wacce ba dangin miji ba ne ta fito ta gaya mun guda ɗaya. Dukkan mu nan babu mata guda ɗaya wanda ba dangin miji ba ne, dukkan mu nan dangin miji ne. Amma abin da zai baki mamaki ya baki tsoro shine, idan an zo an kawo miki ya, in kin ga an washe ki a gidan aure, to mijinki yana son ki ne. In dai an washe ki a gidan aure, to mijinki yana son ki ne. Wani irin soyayya zai zo ne? A kin yi ladabi da biyayya, ki tsugunna ki gaishe shi, ki karɓa abin da ya kamata ki kai, ki masa mutunci, ki masa kima, za a so ki. Amma za a ƙi ki. Amma idan kin ga ana son ki, to yana walfa ki, yana wulaƙanta ki. Wannan su ne soyayyan dangin miji. Shi yasa ƴaƴanmu ko da yaushe muka ɗauke su muka kai su aure, za a wulaƙanta su, a zage su, a ci mutuncin su, sannan mu rasa inda makaman yake, sai mu ƙare a gidan bokaye. Ga sharri, ga ƙarya, ga hasada, ga annamimanci. Wannan shi yasa yake bibiyan mu. A cikin abin da zaki shine, mun yadda cewa idan zaki aure namiji, ƙa'idodin nan da nake faɗa, kar ku bari ki je ki zauna sai an yi aure tukunna ya kawo ƙa'ida ki ce ba haka ba. Yarki tana so ta yi makaranta, yanzu Allah ya kawo mu duniyar da za a yi makaranta, amma makarantan wani irin makaranta? Ƴaƴanmu da aure ana kai su makaranta, because ilimi, life is knowledge, ko knowledge is life. Knowledge is life. Ilimi shine gishirin rayuwa. Kuma wallahi ba halarci ki don duniya don ki zo ki bazar bazar ki gaya wa Allah kina fito na fito da ubangijin da ya halicce ki ba. Mu sani cewa duk lalacewa, wata ran kina kwance a kabari. Wallahi mun zo duniyan da yanzu ba wa'azin ma ake ji ba, ba wa'azin ake jin ba. Allah da kansa ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijat linnas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Kina nan kina soyayya, kina ta complain, kina gaya wa malamai, kina kiran waya kina gaya wa malamai, kin kasa controlling. Na yi magana, duk lokacin da namiji zai zo ya neme ki a aure, yana neman ki a aure, ya shigo gida yana nan, kika ga time ɗin shi yana kan wayan shi, 90% of his time yana kan wayan shi, there is danger, there is danger. Kar ki ɗauka so, don't suffer yourself, please. There is danger. Idan zai zo gidanku bai iya baki 20 to 30 minutes ba, ko 10 minutes zai zauna da ke, bai san how important you are ba, bai san ya ajiye waya ba, ke da ake neman ki ya zo gidanku yana ta daddana waya, to ki rubuta ki ja, there is danger. Wannan mijin ne you cannot control him, one kenan. Two, namijin da zai zo yana kiran ki a waya 1 a.m., 2 a.m., ba ya tashe ki don ki sallah ba ne, yana gaya miki, "Wallahi sweetheart, na kasa bacci ne. Wallahi sweetheart, idan na tuna ki sai in ji gabana na rasras. Wallahi ni ma ai ta ƙarya ana wallahi."
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, kin zauna kin wulaƙanta kanki. Gaya masa mu a gidanmu bayan isha'i ba ma ɗaukan waya. Idan kika yi mishi tarbiyya irin wannan ya saba, zai ji kunyanki a gida, ba zai iya ɗaukan waya ba. Amma kin saba mishi tsakan dare kuna ta ƙarya. Namijin da zai zo gaban iyayenki, gidan mahaifinki da yake ciyar da ke, ya shayar da ke, ya miki sutura, ya zo gidanki wai kin masa laifi, ya sharara miki mari, kina bin shi kina roƙo. Ya zage ki a gidan mahaifinki, kuma wannan shine mijin aure. Ke da kike mace da za a aure ki, ana lallaba ki kaman ball. An shi da yake so ya baza haja, yake so ya baza haja, watakila ki ɗauka ko ki bari. Kina nan da confidence da goal ɗinki, ana neman ki, ke gani kike ba za ki samu namiji ba saboda tsabaragen kwaɗayi irin namu. To wannan shine matsalar da muke fuskanta. Ƴaƴanmu ba su iya tsayawa su yi sallah ba, ba su iya addu'a ba, ba su iya azkar ba. Idan an sa ki a islamiyya, ki je ki koyo karatu a islamiyya, ke abin da kika sani shine yawo da daddare, ki kama hanya ki bi nan, ki kama hanya ki bi nan. Yau mu duba mu gani, wallahi duk ƴa mace, wannan stem cell da ake magana, wannan stem cell da ake magana, it is very important. It is very, very important ki sani illan da zina yake yi wa mace, illan da zina yake yi wa mace, wallahi idan kika ɗauki ciki haka yake dropping a kai, haka yake zuba a kai. Allah zai yafe miki, amma illan zina yana da yawa a jikin ya mace. Illan zina, yau mu duba mu gani, iyayenmu da sun zauna lafiya, iyayenmu sun zauna lafiya, babu abin da za a ce sai dai Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Time ɗinku yayi ko? Okay. To gaskiyan al'amari dare yayi, ba don ina son tsaya ba, amma dai bari yi bayani ku sani cewa wannan stem cell ɗin a duk duniya, duk duniya musulmai, mu ne musulmai Allah ya mana baiwan wannan stem cell ɗin. Kun san abin da ya sa? Idan aka ɗaura miki aure, aurenki ya mutu, ba sai kin idda ba? Haka ne? Haka ne? To bari ku ji, a musulunce wannan iddan da kike yi, da ikon Allah akwai hikima a ciki. Wasu Turawa sun yi research akan mata musulmai. Bayan mace aurenta ya mutu, me faru? Bayan mace aurenta ya mutu, me faru? Bayan mace aurenta ya mutu, Turawan nan sai suka gwada su ga wannan stem cell ɗin, sai suka ga 99.9 maniyin wancan namijin kenan. Idan kuka lura da hikima na Ubangiji, maniyin ɗa namiji duk duniya ba taɓa yin iri ɗaya ba. Duk duniya ba taɓa yin maniyi iri ɗaya ba. Yanda tsagun hannunki nan nawa daban, na dukkan kun nan daban, na duniya gaba ɗaya daban, ba taɓa yin iri ɗaya ba. Muna ganewa? Da ta yi jini na farko aka gwada, sai aka ga ya koma 70%. Ta sake yi, aka ga ya dropping, ya dawo 40 something. Ta sake yin jini na uku, sai aka ga ya clearing, ready, mahaifinta ya zama ready, zai iya ɗaukan wani namijin. Haka matan da take takaba, wallahi wannan shine hikima ta musulunci. Amma yaushe za ki zama bazar-bazar? Amarya, a minti 2 da zan baki shawara. Allah ya yi miki ni'ima daga cikin ni'imominsa, ba don aure yana da daɗi ba. Duk wanda ya ce miki aure yana da daɗi, wallahi bai gaya miki daidai ba. Aure yana da ɗaci, yana da tsami, yana da zaƙi. Kuma kowanne na position ɗin shi daban-daban. Kuma dole ya zaga ya taɓa juna. Ba yanda zan yi zo gaya miki ce aure na daɗi ne zalla ki yadda, wallahi ƙarya ne. Ba yanda mata za ta zo ta gaya miki auren ta ɗaci ne 24/7 ki yadda, haka ba wanda za ta gaya miki tsami ne ki yadda. Duka kowanne akwai lokacin da yake zagawa. Matsalar shine kalan mijinki kalan aurenki. Yanda muke shan wahala a gidan aure, kalan mijinki kalan aurenki. Ba addu'a, ba istihara, ba biyayya wa iyaye, ki zubar da shi ki ce kina so ki zauna lafiya a gidan aure, akwai matsala. Amarya, kar ki wasa da sallah, kar ki wasa da karatun Alkur'ani, kar ki wasa da ibada. Ki zamanto mai gaskiya, mai mutunta mijinki, mai tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai kwalliya a muhallin kwalliya. Ki sani wannan. Ki zamanto mata mai sadaka, ki zamanto mata mai mutunta iyayensa, ki zamanto mata mai sanin darajar aurenki. Kar ki zubar da darajar aurenki, ki kuma yi koyi da magabata. Ki san cewa Allah ya baki ba don kin fi kowa kyau ba, ba don kin fi kowa isa ba, ba don kin fi kowa martaba ba, sai dai Allah ya zaɓe ki ne. Akwai masu kuɗin da suka fi ki yau, inda za su siya miji da kuɗi wallahi da za su siya, Allah bai ba su ba. Akwai masu kyau da daraja da in an ce yau 'ya'yan sarakuna ne su zo su samu irin naki mijin, Allah bai ba su ba. Saboda haka kalan mijinki kalan laruwanki.
Ki sani cewa mijinki shine abin rayuwarki. Ki kira shi da sunaye na martaba, na kima, na daraja, ki kuma yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ba za ki gane haƙurin da nake faɗa ba sai kin yi auren nan. Duk haƙurin da mamanki, ƙawayen mamanki, malamai suka baki, ƙawaye suka baki, ba za ki taɓa ganewa ba sai kin je za ki ce, "Oh, ashe haka haƙurin yake." Amma in kika sa addu'a, Allah zai taimake ki. Allah ya zauna da ku lafiya, ya yi wa rayuwa albarka, ya sa yadda muka zo taron nan lafiya, mu koma gidajen mu lafiya. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya wa 'ya'yan mu albarka, ya wa mazajen mu albarka, ya wa al'umman Najeriya da al'umman duniya musulmai albarka. Allah ya kaɗe mu daga fitina wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Wannan gwamnati, Allah, mun san laifin mu ne. Ya Allah, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ka yafe mana kurakuran mu, ka tabbatar mana da alkhairin da yake cikin gwamnati, sharrin da yake ciki Allah ka kawar mana da shi. Masu ciki, Allah subhanahu wataala ka sauke su lafiya. Wanda ba su da ciki, wanda ba su da yaya, Allah ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka, wanda ba su da ikon ci da shi, Allah ka ba su. Masu ya Allah ka raya musu, wanda ba su da ya Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa ya karɓa dukkan musulmai da shi. Allah Ubangiji, muna da bukatu, muna tawassuli da wannan zama. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana da shi. Da wannan nake cewa, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.